Ni ban ci mutuncin Sheikh Pantami ba, in ji Rarara. Babban sojan Najeriya ya sake tsallake rijiya da baya. Fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya yi tsalle ya dire, ya ƙi yadda ƙema dagas kan cewa shi dai allamfir bai zagi Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ba, bai kuma ci mutuncinsa ba, sannan bai faɗi wasu kalamai marasa daɗi a kansa ba. Wato wannan dai kusan ya yi daidai da abin da Malam Bahaushe ke cewa ga duka ga tsinka jaka. Domin kuwa ga shi dai a zahiri kai aka zaga, kowa ya san kai aka zaga, an ci mutuncinka, an wulaƙanta ka, kuma kai ma ka san an yi maka hakan. Sannan duk jama'a sun san an yi maka hakan. Shi ma wanda ya makan ya san kai tsaye da kai yake, amma dai bai kama sunanka ba. Don haka baka da wata hujja da za ka maka shi a kotu. Baka da hujjar da za ka ce da kai yake. Idan ma ka ce da kai yaken, to ƙarshenta sai dai a ce ka kawo hujja, kuma baka da hujja. Idan aka yi wa mutum irin haka, sai dai ya je ya ta fama da baƙin ciki da damuwa, ba shi da damar ɗaukar hukunci a gurin wanda ya masan, sai dai kawai kallo daga nesa. Waƙar da Rarara ya fara fitar da kaɗan daga cikinta sun nuna wasu manyan bayanai da kuma manyan alamomi, inda a waƙar Rarara ya faɗi kusan komai da yake da alaƙa da Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, amma sai dai kawai bai kama sunan Pantamin ba. Don haka duk surutai da martanoni zafafa da ake ta mayarwa Rarara, Rararan ya yi magana yanzu, ya ce shi fa allamfir ba da Sheikh Pantami yake ba, inda mutane da yawa suke ganin cewa wannan kalma da Rarara ya faɗa cewa wai ba da Sheikh Pantami yake ba, to ita ce ƙarya mafi girma, ƙarya lamba ɗaya a Najeriya a wannan shekarar.
To Malam Dauda, me yasa ka fitar da wannan waƙa a wannan lokaci?
To, Hajiya Maimuna, ban san kin yi magana kin ce an yi, kin yi magana farfesa an masa waƙa ko ku Pantami an masa waƙa. To ni ban san wace waƙa kike nufi ba.
Akwai waƙar da ka saki a kwanakin nan.
Yawwa.
Wadda ka yi ta domin sa kai maganganu da dama a cikin wannan waƙa, ita nake nufi. Me yasa ka zaɓi ka fitar da ita a wannan lokaci?
Wannan ki ka faɗa, amma ni ba na faɗa ba.
Amma waƙar da take yawo a kafafen sada zumunta da ka yi ta ba kai kai ba ne?
A'a, ni na yi waƙa na ce malam kayi rawa ba wai ba. Amma ni ban ce wani na mawaƙa ba ko kowa ne. Kisan riga ce ake yi ba wuya. Idan wanda ya ga za ta mai daidai ya ɗauka ya sa wannan gare shi. Amma ni na yi waƙa ta siyasa. Na yabi ɗan takarata, na yabi gwamnan Gombe a ciki. Amma ni ban ce da wani nake ko da wani ba, ai akwai 'yan takara da yawa a jihar Gombe.
To a naka ɓangaren da wa kake wannan waƙa?
Da wa nake yi koko da me aka da suwa na yi?
Domin wa kai wannan waƙa?
A ni na yi waƙa domin jam'iyyata. Ni duk inda rigima take akan jam'iyyata ne. In baka taɓa jam'iyyata ko ɗan jam'iyyata ba na a ciki.
To ya za ka yi, me za ka ce game da zargin wasu na cewa da ka tashi yin waƙar ka yi ta ka soki Dr. Isa Ali Pantami? Me za ka ce game da wannan zargin?
Me mana kin san mahaukaci in baya duka ba ruwan gwamnati da shi, sai ya daɗe yana yawo. Amma da ya fara duka sai ya killace shi. A wannan magana da yake yi, duk wanda yake zargi ko wanda yake cewa kaza, wanda yake sai na kira sunan wani, na ce wani, sannan na ce wani. In zama Maimuna waƙa, Maimuna zan kira, ke zan kira. In zama DLC waƙa, DCL waƙa, to DCL zan kira. Wannan waƙa ta DCL ce. In an ga sabanin abin da doka taka, to na taka doka. Amma waƙa ne na ce malam kayi rawa ba wai ba. Watakila wani malamin yayi rawa, ko kuwa watakila wani malamin yayi wasu abubuwa da suka yi kama da waƙar. In ya ɗauka ya ɗora, wani tashi ce. Saboda aikacin kisan siyasa ake yi. Akwai tsarin doka da ya ba dama ka kira sunan mutum ma ka ce wani. Amma mu a waƙa, ko kuma ni yawanci a waƙa ta nakan yi me aka ci harbin iska ne, ko kuma ɗinka riguna wadda ba waya a jikinta. In yabi mai gidana in ce kuma da wane da wane ko da o'o da o'o. In ka ce ta maka to taka ce, in baka ce ta maka ba ruwanka. Shi za ban bana fuskanta wa in ce wane na ma ko da wane nake. A'a, babu siyasa ce. Ni kawai jam'iyyata APC nake yi, kar ka taɓa dan APC. Saboda haka akan APC ne zan yi komai da shiga ina yi wanda zan kare mutuncin jam'iyyata, mutuncin mutanen jam'iyyata, wanda kuma bai taka doka ta ƙasar mu Najeriya ba.
To a matsayinka na wanda ka yi ilimin addini, To me yasa ka zaɓi ka ce malam kuma ka danganta shi da wa'innan kalaman da ka zaɓi ka danganta shi da shi?
Malami ya kalli wane ya ce mai aka fasiki ne ko fajiri ne. Kin ga wannan ba mai wa'azi ba. Wannan yana lalata tarbiyyar yaran da taso ne. Saboda babu wani hadisi, kin gane, babu wani hadisi da ya saukar da cewa ko kuma wata aya ta saukar da zaka ma mutum wa'azi amma ka kira shi da fasiki ko dan iska ko kaza. Kin gane su? Saboda haka to akwai irin wannan malaman, wasu malaman kila sun sani, wasu kuma da gangan suke, wasu kuma ba su sani ba. Wai shi wani ya zagi wannan, ya zagi wannan, shine wa'azi.
To amma Malam Dauda fa, Hausawa na cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
Shine aka ce miki wannan Hausa ne suka faɗa. Ai yanzu na ce miki ai Bahaushe ya ce duk mahaukacin da baya duka ba ruwan shi da gwamnati, gwamnati ba ta kula shi, sai ya fara duka sannan sai a killace shi. Duk wanda ya magana a nan ya ce wani, ya ce wani, in ya ce ni, to ya san jikin shi zai gaya masa. Dan kayi dagi kana aikata comment, dan kayi comment ka zage ni ko kana wannan, dan mai siyasa ake
To mu dawo batun cewa ka dan alakanta malamai da wa'innan kalaman. Shin idan za a baka dama ka canja wasu kalamai da ka yi amfani da su a cikin wannan waƙa, duba da cewa mutane da yawa ba za su ji daɗi ba yadda ka ambaci malami, malamin addini. In ka ce malam addinance ana nufin wani mai daraja, kuma ka danganta da wa'innan kalamai, akwai abin da kake ganin zaka gyara?
Ta ne kisan da ake mai aikata, ni almajirin malam ne kuma dan malam ne. Saboda kakana malami ne ni, tunda kakana yana koyar da Fulani a cikin daji, babana kuma da mai aka ce da allo aka san shi, almajiri ne, kuma ni dan shi ne. To kin ga ni duk wanda zai zo a malam mai aka ce, ba zan ce ba za ka fi ni karatu ko ka fi ni ilimin wani abu, amma dai ba za ka nuna malam ba, saboda ni mahaifi na malami ne. Da yawa yawanci shi sa malaman da suke suka ta ma suke zagi na bana kula su, so ina kallon su a matsayin iyaye. Amma kana haura wannan danjan na fuskanci kaban layin kan iyayena, dan iyayena ba za su yi wannan ba, babana ba zai wannan ba akan me aka ce a matsayin wa'azi ya zo ya kallo wani ce mai dan iska, ko ya kallo ni ce fajiri, ko ya kallo ni ce fasiki. Wani malamin kawai daga ya fara karatu zai ci daga ƙarshe, daga ƙarshen nan kawai zagin mutane zai shine farkon karatun shi. Wannan ba wa'azi ba ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muna gani amma muna kyalewa saboda mu muna cikin inuwar, muna cikin gidan, mu yan cikin gida ne. Duk yadda za ka yi dai ka ce mun kolo ne, almajiri ne, kin ga dan almajirai, to a nan nake. Saboda dan ka zo ka ce malamai, gane, in ka ce malamai mu wajen mu ne, amma mu muna gane malaman irin mai aka ce iyayenmu da kakanninmu da kuma malamai magadan annaba wanda aka sani. Ai yanzu akwai malamai da yawa waɗanda kina ganin su ne kin san malamai ne, abin da kawai suke kira kaza daidai ne, kaza ba daidai ba. Akwai malaman da kawai suna kafewa za su ce wani dan iska, wani bai yi ba, wani mulkin shi kaza. Ba haka ake yi ba. Ni abin da na sani kenan. Amma kin san fahimta fahimta ce. Addini nan da yawa da yawa ne. Wani baya addini, wani musulmi ne, wani kirista, wani kuma yana izala, wani dan shi'a ne, wani dan dariƙa, wani dan Tijjaniya. Da yawa ne malaman da suke karantarwa daban-daban ne. Kuma duk wanda ya je gurin wani malamin, fahimtar malamin da ita yake amfani. Ko da ya je da me aka ce wata daga baya, amma ya san wata. Shi yasa ba me aka ce muke me aka ce da yawa malamai uzuri. Wani malamin dan izala ne, zai gaskata wani abu sai wani ya kareta shi. To saboda haka idan wannan kake bi kai rage wannan, zaka ɗauka ko zaka yi amfani da wannan, ko kuma zaka ne aka ce zurfafa bincike akai. Akwai abubuwa da yawa ake wanda ba ma shiga shi hurumin malami ba ma shiga. Kuma duk lokacin da aka ce mutum ya tafi filin ƙwallo, ya sa gajeren wando, ya cire hula, ya cire riga, ya shiga fili, ai duk abin da ya gani shi ake a ciki. Saboda haka akwai ɓangaren malamai daban, akwai ɓangaren siyasa. Duk wanda ya faɗo cikin siyasa, to da irin me aka ce tarbar, me aka ce da irin takalmin da ya zo, ko kuma da irin siffar da ya zo, da haka za a kalle shi. Duk wanda shigo filin ƙwallo yana doke-doke, to akwai kuma masu dukan dama su ma a cikin filin. Kila in san ga shi wancan salin alan ne yana jan gefe yana yin abin da ya dace, to ba su taba shi ba. Amma muddin ka zo cikin filin ƙwallo, ka shigo fili, masu filin nan, kila kai yau ma ka shigo filin, akwai masu filin nan. Misali nake muke a siyasance, akwai 'yan siyasa. In ka shigo cikin da'irar siyasa, akwai wa'annan a nan aka san su, a nan aka tsince su, a nan ka san su, in ma za ka tafi a nan za ka bar su. To ba za ka shigo yau a misali ka zo kuma dan ka sa takalmi yau, yau ka ɗauko riga ƙwallon ka sa, yau ka zo kuma ka fara dukan na ciki, ka ce kuma wasu suna kallo su ƙyale ka. In wani ya ƙyale ka, wani ba zai ƙyale ka. Za a ce a ai wannan malami ne, a wannan mai sarauta ne, a to kar ka shigo nan. In kai mai sarauta ne, tsaya a can. In kai malami ne, to tsaya a can. In kuma ka shigo nan, to ka san yadda za ka shigo. Ka shigo wani guri ne wanda duk abin da ka yi fa za a yi.
To bayanin Dauda Kahutu Rarara kenan, wanda shafin DW Hausa suka tattauna da shi a taƙaice. To amma yanzu za mu leƙa ɓangaren abin da doka ta ce.
daga bakin lauya mai zaman kansa a jihar Kano, wato Barista Abba Hikima, inda zai mana cikakken bayani kuma a taƙaice kan cewa shin idan aka yi wa mutum irin wannan cin mutuncin da cin zarafin amma ba a kama sunansa ba, sai dai kuma kowa ya san da shi ake, kuma shi ma kansa ya san da shi ake, sannan wanda ya cin zarafin shi ma ya san da shi yake. Shin me doka ta ce akan mutumin da aka yi wa irin wannan cin zarafin wanda ba a kama sunansa ba? Bari mu ji wannan maganar daga bakin Barista Abba Hikima, kamar yadda shafin Fact News suka wallafa.
Malam Jabir, kai da kanka tambayar da kamun ka ce mutane suna tunanin wannan waƙa ta taɓa mutuncin Sheikh Ali Isa Pantami. To kaga wannan tambayar da kai ta kanta akwai abin da take nufi. Akwai mutane masu tunanin cewa wato idan mutum ya yi waƙa ko ya yi rubutu ko ya yi wata magana wadda bai ambaci sunan mutum ba, kaman wai shi kenan bai yi laifi ba. To amma a ka'idar doka ba haka ba ne. In dai mutum ya zama cewa maganar da ya faɗa akan wani ta taɓa mutuncinsa, ko kuma abin da ake kira a turanci ta yi lowering estimation ɗinsa, ko ta yi ridiculing ɗin shi, wani abu da zai sa mutum ya ji kunya, ko ya zama cewa mutum ya zama mutuncinsa ya taɓa ko kimar shi ta ragu a idon jama'a, kuma ya zama cewa duka mutum mai hankali, shi ake kira reasonable man's test, duk wani mutum mai hankali wanda ya saurari maganar nan ya san da wa ake, kuma ya zama wannan magana ba gaskiya ba ce, kuma ya zama cewa an yi wannan magana ne ba daga kai sai wanda kake gaya wa din ba, an gaya wa akalla mutum ɗaya, to shi kenan an cika ka'idojin bata suna. To kuma shi idan muka dawo kan wannan magana, kaga shi wannan mawaki bai faɗi sunan Sheikh Isa Ali Pantami ba, amma duk wani mutum da ke ƙasan nan bana ji akwai wanda yake da doubt ko ƙwaya ɗaya ne akan cewa wato da shi yake. Na ɗaya, ba kuma wanda yake da doubt akan cewa maganan nan ya faɗi ta a wani permanent form, ya faɗi ta gashi nan kamar a waƙa ke na hanyar waƙe, wanda shi muke kira libel. Abin sa zama libel saboda ya zama wani abu da ke recorded. Akwai slander, akwai libel. To duk abin da ya zama cewa ka yi shi kamar rubutu ko kuma waƙa wadda za a saka ta a cikin wannan, ana kasa a cikin ƙarƙashin libel, shine wato ɓata suna wanda mutum ya yi shi ta wata hanya mai tabbatuwa. Sannan ba wanda yake ja akan cewa abubuwan da ya faɗa a ciki ba gaskiya ba ne. Misali, a ciki ya yi magana akan cewa ko ƙwaya ko shan giya ko wani abu da ya shafi abubuwa wanda duk wanda ya sani a zahiri ya san ba haka ba ne. So kaga ka cika wannan ka'idoji kenan. So saboda haka a dokokin Najeriya baka buƙatar wai sai ka ce da wane kake ko ka ambaci sunansa. In dai jama'a sun san da wane kake, shi kenan.
To kamar dai yadda aka sani a bisa tsari na rayuwa, idan mutum ya faɗi wata magana kuma yana so kowa da kowa ya yarda da shi, ya gamsu da abin da ya faɗa, to dole fa sai ya gabatar da wata hujja da za ta ƙara tabbatar da gaskiyar abin da ya faɗa. To don haka Barista Abba Hikima dai ya kawo hujja wadda ƙwaƙƙwara ce sosai akan wannan magana da ya faɗa. Bari mu saurara tare.
A shekarar dubu biyu da wato dubu ɗaya da 1978 da 1978, a kotun kolin Najeriya ta yi hukunci a wani case da ake kiransa SBD Limited versus Sketch Publishing Company, wanda a ciki kotun take magana akan cewa in dai mutum ya zama ya yi wani rubutu ko wata magana ko ya sawwara wani mutum ta hanyar zane, kuma wanda ya zama cewa duk mutum mai hankali ya san wannan magana da aka faɗa da wane ake, shine innuendo, jirwaye mai kamar wanka, to ka ɓata sunan wannan mutum kuma baka buƙatar ka ambaci sunansa kafin a kama mutum da laifi. Abu na gaba da yake da muhimmanci a nan shine zama cewa wannan abin ya rage mutum kima, ko kuma ya saka mutum ya ji baƙin ciki, ko ya bakanta mutum, ko ya sa shi ya kunyatar da mutum, kuma ya zama da abin ba gaskiya ba ne. To kaga, to amma shi wannan ba a fiye ma kallon wannan ba. Shi wannan ana kallon sa ne kusan gurin duba adadin da za a ba mutum na diya. Ba dole sai mutum mai nuna cewa ya ji kunya ba, domin akwai shari'u da dama wanda suka ce duk wanda aka rubuta zaginsa to an ci mutuncinsa. So kaga rubuta zagi da kuma kamar yadda na faɗa dama shi waƙe shi ma wani abu ne da ke tabbatuwa. To lalle an ci mutuncin wannan mutumin, domin wannan waƙar da yayi zai yi wahala ya zama cewa ta ɓace har abada. So kaga wannan ba ƙaramin rashin kyautawa ba ne ba, kuma lallai abu ne mai saukin gaskiya fahimta ta tabbatar da wannan abun a gaban dokoki domin ɗaukar matakin da ya kamata. Sannan shi kansa ɓata suna wato mataki-mataki ne. Akwai matakin da zaka faɗa wa mutum maganar da bata kai ta kawo ba, amma ta rage mai kima, ɓata suna ne. Misali kamar ka ce wani ai bai iya aiki ba, To kaga wannan ba ta ka yayi laifi ba, mutum ya zama bai iya aiki ba, zai iya zama dalilai da dama za su sa bai iya wannan aikin ba. To amma idan ka ce wani ya sha giya ko wani ya sha ƙwaya, to kaga shan ƙwaya ai laifi ne a cikin dokokin ƙasa. To wannan shine mafi girman wato ɓata suna da zaka wa mutum, ko ka ce wani yayi lalata. To kaga duka irin wannan abubuwa ne wanda su ne mafi girman ƙazafi, wato ko kuma in ce ɓata suna da zaka wa mutum, wanda ya fi ɗaukar ma hukunci fiye da kamar ka ce wani bai iya kaza ba, ko kuma ka ce wani mutum ne mai kasala ma, ka gane, in kuma shi yana buƙatar baya buƙatar hakan, ko kuma hakan zai rage mai kima, to in kai haka ka ɓata mishi suna. So a taƙaice dai, duk wani abu da zai rage mutum fa kima, ba dole sai ka zagi mutum ba ko kai abin nan, shine ɓata suna. Amma mafi girman ɓata suna shine wanda aka yi shi da haɗa mutum da yin wani laifi wanda abin saba doka ce, crime kenan.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, tabbas an shiga uku, an kuma shiga uku, an ƙara shiga wata ukun a Najeriya. Domin kuwa da alama 'yan ta'addan Najeriya sun fara ƙara ƙaimi, sun fara mai da hankalinsu kan satar manyan mutane a ƙasar. Duk da dai ba tun yanzu ne suke satar manyan mutane a ƙasar ba, amma yanzu abin ya taso gadan-gadan. Wani babban soja a Najeriya mai muƙamin Laftanal Kanal ya tsallake rijiya da baya, wanda ma shi har sai da ya shiga hannun 'yan bindiga, wato masu garkuwa da mutane, ya shafe tsawon kwanaki a hannunsu. Kawai dai Allah ne ya riga ya yi da kwanansa a gaba, amma da tuni labarin sai dai a dinga cewa marigayi wane, marigayi wane, 'yan bindiga sun kashe wane, 'yan bindiga sun kashe wane, kuma daga nan ba lallai ba ne gwamnati ta aikata wani kataɓus da zai farantawa iyalan wanda aka kashe ɗin rai. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun ceto wani babban jami'in soja ɗan asalin jihar Enugu da ke kudancin Najeriya mai suna Laftanal Kanal Ofo Amobi, tare da shi da wani farar hula mai suna Ikechukwu Onwara, bayan shafe kwanaki 10 cir ana ta yawon neman su a jihar Enugu. Wannan farmakin dai rundunar sojin Najeriya ta Sector 1 Operation Odoka su suka kai shi, tare da haɗin gwiwar wasu jami'ai na rundunar sojin ruwa na musamman. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta ceto babban sojan ne da shi da farar hular bayan takurawa masu garkuwa da mutane da matsa musu lamba da aka yi na yankin. Wannan shine ya bayar da dama har aka kuɓutar da babban sojan da shi da farar hular. A cewar rahoton, dakarun sun gudanar da bincike mai zurfi a dazuzzuka da wasu al'ummomi da suka haɗa da Inyi Alo da Akpugo Eze a ƙaramar hukumar Oji River. Bayan samun wasu bayanan sirri daga 'yan sanda da misalin ƙarfe 2 na dare, sojojin sun kai zazzafan farmaki inda suka gano mutanen a gefen wani daji. A ƙarshe rahoton ya ce mutanen biyu da aka yi nasarar ceto su, wato babban sojan da ɗaya mutumin farar hula. Rundunar sojin Najeriya ɗin ta ce mutanen biyu gaba ɗayansu sun samu raunuka na harbin bindiga, inda aka yi gaggawar garzayawa da su zuwa asibitin kiwon lafiya na 82 Division domin samun kulawa ta musamman daga likitoci. Binciken farko ya nuna cewa mutanen biyu gaba ɗayansu, wato babban sojan da ɗaya farar hulan, an ɗaure idanunsu ne, an rufe idanunsu rub, inda aka kai su wani wuri wanda ba san inda suke ba. Daga bisani kuma aka watsar da su a wani daji da ke kan iyakar jihar Enugu da jihar Anambra, duka dai a kudancin Najeriya. To irin haka ne dai kamar yadda aka sani a arewacin Najeriya, jihar Katsina, 'yan ta'adda suka sace babban tsohon soja Major Janar Abubakar Rabe mai ritaya, shi da matarsa, a lokacin da suke kan hanyarsu daga jihar Kaduna zuwa jihar Katsina, wanda a dalilin wannan sacewar ne da aka yi musu, babban tsohon sojan Major Janar Abubakar Rabe mai ritaya ya mutu a daji a hannun 'yan bindigar. Ita kuma matar tasa ta tsira da yake Allah ya riga ya kaddara da kwananta a gaba.